Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Mai magana da ku ni ne Bin Malik, mamallakin tashar Bin Malik 24 TV. Kamar yadda wasu suka fara mini tambaya, don Allah su jira, insha Allahu muna saman hanya kuma za mu fara koyarwan, babu damuwa, illa ka tsaya dai ka bi mu. Kamar yadda wasu ke tambaya ta, wannan ba platform ba ne. Wannan website ne, wuri ne wanda ya samu shekara da shekaru ana aiki a cikinsa kuma ana biyan mutane a aikin da sun kai, ba wai tun yanzu ba. Kuma abin ya fi ƙarfin shekara 2, kuma mutane na zuwa su yi aiki kuma sannan a biya su. Ba wai batun a ce irin sauran platform ba ne da ake rufewa, a'a, shi wannan gaskiya genuine ne, abu ne na ƙwarai, tabbacin 100% suna biya. Shi wannan da za mu fara karantar da ku suna biya, in mutum ya je musu aiki za su biya shi. Za ka je ka cika, ka yi rajista da su, sannan kuma akwai aiki ne a ciki kala da kala. Za ka zaɓi aikin da za ka yi, wanda ka ji kana iyawa shi za ka je ka yi. To duk za mu karantar da ku yadda za ku bi aikin kamar yadda ya kamata. Abin da muke so da kai a cikin wannan tsarin namu, kawai ka dai ba da lokacinka kuma ka yi haƙuri da saboda shi duk harkar da za ka nema, to dai sai ka yi haƙuri da shi ya haka cimma gurinka. Insha Allahu in dai ka yi haƙuri, to za ka cimma gurinka a nan ciki da izinin Ubangiji. Sannan kuma duk abin da zan koyar da ku a nan ciki ba abin da zai cutar da ku. Ba na da buƙatar wani ya cutu a cikin tsarin hanyar da zan biyo in karantar da ku bi iznillahi ta'ala. Duk abin da zai cutar da ku bi iznillahi ta'ala, a sani na ba zan kawo muku shi ba. Abin da za ku samu ku amfana shine zan yi ƙoƙari in kawo muku shi. Yanzu haka mutane suna amfana da wannan tsarin. A yanzu magana gada nake yi, mutane suna amfana da shi, suna zuwa su yi aiki kuma a biya su. Ba wai abu ba ne wanda aka fara shi a yanzu, abu ne wanda ke ya daɗe ana yi shi kamar yadda na muku bayani. To ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu zan shiga cikin darasi, abubuwan da ya kamata a ce ka sani kamin ka bi ita wannan hanyar. Abu na ɗaya shine za ka nemi Android phone, wato waya, aƙalla ya zamanto da cewa wayarka tana da 2 gig RAM a kanta. Sai abu na biyu shine data, ya zamanto kana da data, isasshen data da za ka iya yin aiki da shi a wayarka, ka sai data ka yi aiki da ita. Sannan sai abu na gaba shine Firefox Lite. Kowa ya san Firefox Lite, wato kaman browser ce wadda za ka iya yin browsing a ciki kamar irin su Chrome da sauransu. Ita Firefox Lite ɗin za ka iya ɗauko ta a Play Store ko kuma ka ɗauko asalin Firefox ɗin. Kowace za ka iya ɗaukowa ka yi aiki da ita. Kama diba a description na channel ɗin, zan aje maka link ɗin Firefox ɗin, ka je ka yi downloading ɗinta. Sannan kuma sai Gmail account da wanda ake buɗe a Google, ma'ana Gmail account dai wanda yake ɗauke da suna kamar in ce binmalik.gmail.com, binmalik@gmail.com, kamar wannan ya zama cewa kana da shiya wanda ka buɗe shi da komi da sunanka da komi da komi. Sannan kuma ya zamanto da cewa kana da Chrome browser ita ma a kan wayarka. Mafi akasari ma mun sani duk Android phone suna zuwa da suwa, to ya zamanto da cewa ita ma kana da ita. In ma baka da ita, zan aje maka link ɗinta a description ɗin duk guda biyu ɗin, da Firefox ɗin da kuma ita wannan Chrome ɗin, zan aje maka link ɗinsu a ƙasan bidiyon. To wayannan abubuwan da na kawo masu, ka tabbata kana da su duk akan wayarka in har za ka bi mu a cikin wannan channel ɗin, ka tabbatar da cewa duk ka mallaki wayannan abubuwan. To yanzu wayannan su ne abubuwan da ya kamata a ce ka mallaka. To insha Allahu a bidiyo na gaba zan faɗi sunan kamfanin da za mu fara aiki da su, sannan kuma zan ba da link ɗin da za a yi rijista da su, sai kuma in gwada muku yadda za ku fara aikin da su ba. Ma'assalam.